Mu gama wallafa shi, wanda da zarar mun ɗora a kan inda muka tsaya, za ku yi ta mamaki, mamaki wanda zai ba ku mamaki. Za ku daɗe kuna mamaki akan abin da yake faruwa a wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciya. Na san cewa kuna marmarin ku ga wannan fim ɗin ya gama, wanda za ku ji marmarinsa, za ku ji daɗinsa, wanda ni kaina ina nishaɗin na ga cewa an dawo wannan fim ɗin, sabida yanzu ni kaina bana iya ce ma wani irin tsare-tsare suka shirya a wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciya ba. Har yau wannan tsari mun yi shi ne wanda na san zai burge masoya. Za ku ji uwa ina sa muku kaina kuma uwa ina cire muku kaina a wannan fim ɗin, sabida cewa ni magani ne a tattare da wannan fim ɗin. Muna zuwa mu ɗau abin da za mu ɗauka a tattare da wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciya. Amma insha Allahu idan dai ya kankama kuma ya zama intact, labari ya fita kamar yadda muke so, to insha Allahu za mu saka muku shi wanda na san zai sa ku farin ciki a rayuwarku a wannan tasha tamu mai albarka 859 TV. Har yau kuma Arrawus suna ta godewa masoya, kuma mu ma muna godewa Arrawus da wannan ɗaukaka da suka samu ta wannan fim ɗin nasu mai Bugun Zuciya. Kamar yadda daraktan daraktoci wanda shine Nura Waye, wanda kun san shi kuma kanku ya yi fice a garin nan, wanda duniya ta san shi, duk wani fina-finai series series ya fi kowa iya tsara shi, wanda masoya da marubuta masu kalla wanda za su ji daɗin wannan fim ɗin. Kamar Sadiq shi ma in kira shi a Sadiq shi ma, tunda akan Bugun Zuciya dai nake muku magana, ba zan kira shi akan wani sunan wani fim ɗin da aka ba shi ba. In kuma na tsaya sunan kiran sunansa Lawan Adam shine asalin sunansa. Kun ga kamar yadda yake taka rawa, yake jin daɗi, yake farin ciki da wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciya. Shi kansa in kun duba kun gani yana taka rawa iya abin da yake taka wanda an kasa gane kansa a wannan fim ɗin. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo ɗin, za mu nuna muku abubuwa iri-iri wanda za su nishaɗantar da ku, za su burge ku, wanda za su ba ku mamaki, wanda za ku ji daɗi a rayukanku. Masoya suna min tambaya wai yaushe ne za a dawo? Ni dai na gaya musu saura ƙiris, kwanaki ko 'yan satuttuka ne kaɗai suka rage mana. Kai ko da a wannan satin ne in kuka biyo mu har ƙarshen bidiyo ɗin nan, za mu gaya muku idan dai a yau za mu sake shi, wanda na san cewa ku kanku kuna farin ciki da wannan fim ɗin. Kamar Izzar So, za ku ce a Izzar So ana gaya muku kwanakin da aka tafi, amma a Bugun Zuciya kawai sai dai ku wayi gari ku ga an daina, an tafi hutu. To kun san da bambancin masoya kuma da bambancin marubucin labarin, to da kuma bambancin na'urori wanda suke haska wannan fim ɗin. In kun duba kun gani za ku ga da bambanci sosai fiye da Izzar So da Bugun Zuciya. Amma ni a yanzu kun san cewa Bugun Zuciya ya fi kowane fim burge ni, wanda nake jin daɗinsa, wanda zuciyata take tsima, nake jin farin cikin cewa dama a ce hakan gaskiya ne. Amma kun san hakan zai iya faruwa da gaske? Wa ya sani? Abu ne dai na almara kuma abu ne na ikon Allah. Allah ba yadda bai so da bawansa ba. Wannan duk abin da kaga mutum ya yi ƙaddara ce a rayuwarsa. To shi yasa nake gaya muku wannan Bugun Zuciyar tabbacin da tabbas da dole da tabbas zai iya faruwa. Har yau ina ƙara gaya muku ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, kuma ku comment akan abin da muka faɗa. Za mu ba ku amsa daidai tambayar ku insha Allahu. Ku biyo mu a hankali duk za ku ji duk abin da muke gaya muku a wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciyar Masoya.